Bayan Allah ya sine ma shaitan, ya kore shi, ya fidda shi ƙarƙashin rahmansa domin girman kan da ya yi da nuna isa, sai shaitan ya ce ma Allah, na ji ka kore ni. Da Allah ya ce a cikin suratul A'raf, yana ba mu labari ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya ce fakhruj minha fakhruj innaka minas saghirin. Allah ya ce ka fita ka tafi, kana cikin kaskantattu. Na girmama ka, amma girman kai da kai da nuna isa da nuna fankama yasa Allah ya ce to kana daga cikin waɗanda suke kaskantattu, ka tafi ka kaskanta. Sai ya ce har wa yau bai sa Iblisa ya tuba ba, sai ya ce qala anzurni ila yawmi yub'athun. To Allah, na roke ka, ni dai ka bar mini raina har zuwa ranar tashin alkiyama, kada ka kashe ni. Abinda nake roko ka min, na ji na fita ƙarƙashin rahmanka, amma ka bar ni har ranar tashin alkiyama. Shi Allah ya ce wa innaka minal munzarin, mun baka, an dakanta maka har zuwa wannan lokaci. Me yasa shetan ya faɗi haka? Don shetan yana son Allah ya bashi dama ya yi dakon Ibnu Adam, ya samu ya batar da Ibnu Adam, ya samu ya karkatar da Ibnu Adam, ya samu ya hana Ibnu Adam yin abin da Allah ke son ya yi. Kuma Allah ya san nufin shetan, sai Allah ya ce fa innaka minal munzari, mun barka. Sai ya ce ma a shaitan ya ce ma Allah, qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shima'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Haka shaitan ya gaya ma Allah, ya ce to Allah, ni dai abin da ka min saboda Annabi Adam ya sa ka fidda ni cikin rahmanka, ya sa ka kore ni cikin rahmanka, to ni kuma zan yi ƙoƙari sai na juyar da su bisa kan hanya zuri'an shi, ba zan bar su ba, na rudar da su, in fidda su kan hanya madaidaiciya. Sa'annan zan zo musu gabansu da baya, zan zo musu hagunsu da damansu da ta gabansu da ta gabansu da ta bayansu, hagunsu da damansu da gabansu da bayansu, duka she na jo musu, ko ta ina suka bi ni ma she na bulle musu. Shi sa kowane lokaci, kowane hila zaki yi, shetan shi ma na da irin nashi da zai gamu da ke, sai in kin gane wane ne shetan. Idan kika san wane ne shetan, in kika gane me shetan ke son tare da ke, me yasa shetan kake bibiye da ni haka, me yasa komi kake nike yi sai ka shiga cikin harka na? Kina sallah, shi shetan ya biyo ki da shawara. In kika zo zaki yi sadaka, shi shetan ya biyo ki da shawara. In zaki zumunci, shi shetan ya biyo ki da shawara. In za ki kasuwanci, she shetan ya biyo ki da shawara. Tsakanin ke da mijinki, she shetan ya biyo ki da shawara. He, tsakanin ke da yarwanki, she shetan ya biyo ki shashe. In kika gane strategy shetan, shi ke ma ki san hanyar da zaki bi da shi. Yasa Allah ya tun riga ya gaya mana, ya gaya mani da ke, wani abu bai faru tsakanina da ke ba sai mu ce wane ne shetan. Wani abu bai faru tsakanin wace da wance ba sai mu ce shaitan. To Allah ya bar mu gane inna shaitana kana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Allah ya ce shaitan makiyi ku ne, ku riƙe shi makiyi. Ka ku buɗe zukatanku ku ba shaitan, ka ku buɗe kominku ku ba shaitan. Ku yi ƙoƙari kake ce wallahi sai ka ga mutum da kanta mace za ta ce ko mutum ya ce ni mugu ne ko ni muguwa ne fa, ni fa ban da kyau fa, hali na wallahi in na ce zan ciro miki. To yarwa, idan kina da halin da bai da kyau, yi ƙoƙari ki bar shi. Mahallin shahidin mu shine nake gwadawa cewa shetan ya san muka so juna akwai alkhairin da za mu samu, kuma muna so mu yi magana ne kan son juna.
Muna magana kan son juna, mu so junanmu domin saboda cikin son juna, kamar da na ce, akwai alkhairu da yawa. Soyayyen junanmu saboda Allah kawai yana sa mu samu aljanna. Ina Ghana, kina Saudiya, wata na America, wata na Italy, wata na Germany, wata na Togo, wata Nigeria na Nigeria, wata na Benin. Dukanmu nan ga mun haɗu kan wannan dandali mai albarka, muna jin juna, mu so juna. Kin ji muryanta ki so ta, kar ki ji muryanta ki ji haushinta, kar ki ji muryanta ta baki haushi. A'a, kin ji muryanta, ƴar uwarki musulma ne, na so ta don tana son Allah. Don ba don da ba ta son Allah da ba ta zo kan wannan platform ba, da ba ta zo kan wannan platform ba. To ina ga wanda ke da ita kuke zaune tare, watakila ɗakin ku guda, watakila gidan ku guda, kila makauciyanki ne, wata yayanki ne, wata kanwanki ne, wata aminiyanki ummanki ne, wata wata wata, gashi nan dai. To in dai waɗanda muke nisa mun so juna, Allah ya ba mu aljanna. Ashe waɗanda muke kusa muka so juna shine wanda yake yafi mana sosai. Saboda shi mu so junanmu, yan uwaye na, so junanki, so yar uwarki kamar yadda kike son kanki. Kamar da a hadisi yake ce mana, la tadkhulunna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Wani aya a hadisi kuma annabi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dayanku ba zai yi imani ba face ya so ma dan wanshi abin da yake so ma kanshi. Ba za ku samu imani ba sai ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so ma junanku, she kun so junanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ku saulara nuna muku abin da za ku yi ku so juna. Suka ce bala ya rasulullah. Ya ce fakshu salamu afshu salamu bainakum, afshu salamu, ku wasa sallama tsakaninku. In kin gamu da ita kice assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Ita ma ta gamu da ke ta ce assalamu alaikum, wa alaikum salam. In kuna ga juna ku kama hannun juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai kama hannun dan uwan shi yayi mai sallama ba kamin ku fidda hannunku, hannunku ya rabu da hannayen junan ku, face Allah ya kakkabe muku laifuffukan ku da kuka aikata. Domin me? Don ku samu soyayyar juna. Shi sa soyayyar juna yanwa yana da important. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zakkara mana wasu mutane guda bakwai, kaman mutane guda bakwai nan Allah zai sa su cikin inuwansa ranar da ba inuwa sai inuwan Allah. Sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la zilla illa zilluh. She ya zakara daga ciki ya ce almutahabbuna li jalali, wa'anda suka so juna saboda Allah, wanda ya so dan uwan shi saboda Allah. Allah ce ranan da rana zai sauko sakal kan bayi yana tafarfasa, ba gida ba itace, za a gudu ba wurin da za a gudu alabe, ran da mutum da ke cewa ainal mafar, wannan rana Allah zai ce ku mutane bakwan ga ku wuce. Zai muta cikin mutane bakwan nan masu son juna suka so juna saboda Allah, ku ku wuce ku zo ga inuwa ku zauna. Isa yan waye na, Allah ya ba mu son juna. Son kika so yar uwarki, kin abin da kike da shi kin so ta samu. In kika so yar uwarki kin so ta samu abin da kika samu. Kika so yar uwarki kin mata ƙauna na alkhairi. Ba ku wani kissa wa zamani an taba zuwa aka je aka yi yaki, bayan Allah sahaban annabi yadda suka so junansu, yadda sahaban annabi suka so junansu, sun so junansu har ma ban san yadda zan nuna muku ba. An je an kai fagen daga, an yi aka yi yaki, gashi nan sahabai na kwance suna bidan ruwa su sha, kowa na bidan ruwa, wannan ruwa, wannan ruwa, shike ana kawo ruwa da gudu da gudu za a ba wan da wanda ta ji kusa da ita tana yana wanda ke kusa da shi yana ruwa, she mai ya nuna da hannu ya ce wanga ya fi ni jin, Jin jiki dokika. Shi ma da ya kai na kusa da shi, shi ma yana nishi, ya ce ku ba wanda ke kusa da ni ga ta fi ni, ya fi ni jin jiki. Aka kuma koma manabja, shi kuma ya ji na kusa da shi. Haka aka yi, aka kai can shi aka ce ga wannan kara, dukansu ba su sha ruwan nan ba, kowa ya koma ga Allah, ba don komai ba domin soyayyar juna, saboda sun so juna saboda Allah. Haka ne sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suka so juna. Annabi ya kulla zumunci tsakaninsu. Wan ya ce na baka gidana, wan ya ce zo na baka matana, dukansu kamar da Allah ya ce muminai na ƙwarai masu son Allah, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ko da mumini na ƙwarai, ko da yana da muradi, yana da muradin abin da yake so, da ya ga dan uwan shi yana nema, ko da shi ma yana da amfanin da zai da wannan abin, sai ya doki ya ba ɗan uwan shi domin sananin so da ƙauna. Ba don komai suka yi haka ba, don suna son aljanna. Ni da ke muna son aljanna. Ina gaya muku dukkan yan uwaye da muke kan wannan platform, muke kan wannan jami'a mai albarka, cewa dukkan ku ina son ku saboda Allah. Ina son kowanku saboda Allah. Ke ma gaya ma yar uwanki da take kusa da ke, ina son ki saboda Allah. Ki gaya ma dukkan wanda take ba kan platform, cikin zuciyanki kina ce Allah ina son kowa saboda Allah. Gaya ma wanda ke da take makautaka, ina son ki saboda Allah. Mu so juna saboda Allah domin Allah ya ba mu aljanna. Wanga shine tambihi na na safiya, shimfida na. Mu so juna don Allah ya ba mu aljanna ba da hisabi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.